Kana ci gaba da bayanin jadawalin yadda mulkin baya yake, ci gaba da sauran bayanan.
Yawa, a bayan da nake shine, wato shi duk ɗan arewa da ka sani yakan shiga harkar siyasa ce, amma gaskiyar magana ita ce, a wannan zamani namu duk ɗan arewa da kaga ya shiga harkar siyasa, musamman a mataki na ƙasa, to wallahi yakan shige ta ne kawai, amma ba zai iya gane al'amarin ba, domin ba mu yi mutum har yanzu wanda ya gane al'amarin da arewa take ciki ba da yanayin siyasar Najeriya, tun da kan misali Shehu Shagari ya yi shugaban ƙasa. To a gara Babangida, ko da yake shi mulkin soja ne, amma kaga Babangidan nan da gan shi a matsayin soja ya shiga shugabancin ƙasar nan.
Wanda ake kira Maradona.
Eh, yawwa, kuma ɗan arewa ne. To amma shi ya fahimci siyasar Najeriya nan, musamman matsayin arewa a harkar mulki, a harkar shugabanci. Shi yasa duk yanda ka kai da zagin Babangida, wallahi tallahi shi ma kuma ka ji na maka rantsuwa, ya taimaki arewa fiye da yadda mutane suke tsammani. Ya kawo abubuwa na ci gaba arewa, kuma ya naɗa yan arewa a mukamai da dama. Shi yasa kaga har yau ɗin nan, kuma ma mu ɗauka misali in ma da nufi ya soke zaɓen Abiola, to Na June 12.
Na June 12.
Kaga shi yasa har yau kabilar Yarbawa ba sa shiri da shi kuma ba sa son sa. To kaga shi ya fahimci shugabanci a Najeriya nan, in dai ba dan arewa ba ne, to za a samu matsala, musamman ga yankin arewa. To ka gani, to amma tun lokacin su Ahmadu Bello, su da suka zo harkar Najeriya suka ga Turawa suna so su haɗa su, domin da kudu suna cin 'yancin kanta, a arewa suna cin 'yancin kanta ne. Ka san mu muna da tarihin tsohuwar daular Usmaniya da ta haɗa Kano, Zaria, Katsina da sauransu, har da su Adamawa Da sauran yankuna na arewa.
da sauran yankuna.
To amma Bature da ya zo a lokacin, sai mulkin kudu daban ake yi, mulkin arewa daban ake yi. Domin mu Turawa sun zo sun sami ma arewa muna da komi namu, tsarin gwamnatin mu tana aiki, domin sarakuna a lokacin suna bin tsarin su na majalisar sarki da masu zaɓensa. Sannan kuma muna da yanayin karatunmu na islamiyya da sauransu. So ba su zo sun same mu jahilai ba, mu ma mun san wani abu. To amma a shekara ta 1914, 1914 shine fa Haɗa kudu da arewa ta zama Najeriya guda ɗaya.
lokacin da aka haɗa kudu da arewa.
To wannan haɗin da aka yi lokacin da aka samu 'yancin kai a shekara ta 1960, da su Ahmadu Bello suka zo suka ga yanayin arewa, domin fannin boko ya riga shiga kudu kafin ya zo arewa, sai suka fahimci cewa to yanzu an samu mulkin kai shekara ta 1960, to amma wani irin rawa arewa za ta taka, tunda ba ta da masu ilimin boko da yawa, ba ta da makarantun boko da yawa, kuma duk aikin nan da za a yi na gwamnati da ilimin boko ne za a yi. To kaga shi yasa bambancin su Ahmadu Bello da shugabannin arewa kenan na yau. Da Ahmadu Bello ya zo ya ga wannan matsala, sai suka ce to abin da za a yi shine su sa yaranmu su tafi su je su yi karatun boko, suna so ba sa so. Shi yasa a lokacin su daga shekara ta 1960 zuwa shekara ta 1966, gwamnatin Ahmadu Bello na arewa sun tura samaruka samaruka zuwa Ingila karatu, sun fi a ƙirga su. Suka riƙa tura suka Saboda kishin arewa, maza maza su je su yi karatun digiri ɗin nan, su zo su dawo arewa su cike gurabe a harkan gwamnati.
saboda kishin arewa.
Kuma hakan aka yi. Kuma ya hanzarta ya ga mun buɗe gidan rediyo, mun buɗe gidan talabijin. Ya kuma hanzarta Ahmadu Bello da mutanen gwamnatinsa suka hanzarta suka ga cewa mu buɗe jami'a na Ahmadu Bello University na Zaria.
Domin haɓaka arewa.
Domin haɓaka arewa, domin ci gaban arewa. Wannan an buɗe ta shekara ta 1960. To abin da yasa nake kawo maka wannan abin shine, to kuma kaga duk da irin ƙoƙari, kaga wannan ƙoƙari da su Ahmadu Bello suka yi na ganin arewa ta taka rawan gani, kuma dukkan abubuwa na arewa, ai da kafin su Ahmadu Bello su kawo irin canje-canje a arewan nan, gwamnatoci da sauransu, musamman wajen aikin railway da wajen aikin telefon da wajen aikin wasu abubuwa ka da yawa, 'yan kudu ne fa, daga 'yan Ghana ne sai 'yan Yamurai sai Yarbawa waɗanda suka cike wuraren Waɗannan gurabe ɗin.
waɗannan guraben.
To Ahmadu Bello ya zo ya kawar da su. To wannan dalili da su Ahmadu Bello suka yi ma arewa ya sa yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa sojoji ƙarƙashin Major Nzeogwu so kashe Ahmadu Bello, domin sun ga wai yana so ya fifita arewa fiye da komi, alhali wai Najeriya ƙasa ɗaya ce. To wannan shi yasa kake ganin wato duk har yau duk wani shugaban ƙasa in dai daga arewa ke, wallahi idan bai yi la'akari da cewa har yanzu arewa tana baya ba, Ya kuma cike, ya yi kuma ƙoƙarin cike mata gurabenta, to wallahi bai fahimci siyasar Najeriya ba. Yawa, saboda haka duk wani ɗan arewa, kada a ce wai ba ma son adalci ne, wai mu ce wai in ɗan arewa ya samu abu wai suka ya riƙa saka yan arewa. A'a, ya zama tilas ne, dole ne ya saka yan arewa, domin har yanzu akwai gurabe. Kai, ka je Abuja mana, ka je ka ga Federal Secretariat, secretariat na ƙasa, ka gani. Idan ka tsaya aka tashi daga aiki, sai ka ƙirga 'yan kudu guda 100 kafin ka samu ɗan arewa guda 20.
A wurare daban-daban.
A Wurare daban-daban ma na wajen aikin kenan. Wai ma fa ka ga Abuja ma ba tana kusa ma fa da arewan kenan. Ina ma kuma da a ce maka ko kuma lokacin da take Lagos.
Amma sun mamaye ta.
Sun mamaye ta. To saboda haka har yanzu in ka dubi yanayin ƙasar Najeriya, arewa tana baya fannin boko. Ai gare yanzu ma ana da ci gaba, ana da ci gaba, musamman fannin boko. Domin yanzu in ka dubi ko da yanayin boko ne, inda zaka san arewa ana samun ci gaba, ai mata. Yanzu muka zauna da kai anan, kana ɗan jarida, muka fara ƙirga profesoshi mata yan arewa, yan arewa Suna da yawa.
Suna da yawa.
To kaga wannan ci gaba ne. Dawa ma wa yake magana ma bokon mata? Ni a gidan ma ba mace, dama iyakan ki firamare ne.
Amma an muke aure.
A muke aure.
To amma dai yanzu abu ya haɓaka.
Ha ba wa, yanzu ga su Professor Fatima Tahir a Bauchi, ga su Professor Gambo Laraba, ga su Professor wane ne, Zainab Alƙali.
Ga Professor Asabe.
Asabe.
Sadiya Muhammad na CEO Azare.
Duk suna nan. A CEO Azare. Yanzu ka je irin su Bayero University Kano, ka ga professor shi mata. To fa a arewa ne ba. To kaga yanzu muna ƙoƙari. To amma duk da haka wallahi har yanzu muna nan a koma baya akan abubuwa. Saboda haka daidai ne kuma adalci ne idan aka samu shugaban ƙasa ɗan arewa wanda yake ya ja 'yan arewa, ya saka su a gurabe masu kyau, kuma ya buɗa ma 'yan arewa matasa su shiga aikin gwamnati, su shiga abubuwa na siyasa a dama da su, na harkar siyasar duniya a dama da su. Wallahi duk shugaban ƙasa ɗan arewa da bai wannan ba, wai yana ganin ba adalci bane ko kuma wai shi kishin Najeriya, wallahi wauta ne, wauta ne wannan.
To yanzu da mai yan arewa za su riƙa tuna gwamnatin Muhammadu Buhari wanda ta shuɗe, wanda ana ga kaman ita ma kaman ta tafi ba abin da ta tsina nama a arewa?
Eh, babu. Saboda shi a gaskiya inda za mu yi adalci wa shugaba Buhari, ya yi ƙoƙarin sa kamar yadda muka faɗa a baya. Dukan wasu gurabe waɗanda yake na gwamnatin tarayya ne, wallahi saka yan arewa wajen Na bada mukamai.
Na bada mukamai.
Amma mu kaga misali a nan jihar Bauchi, mu ba mu yi sa'a ba ma, saboda irin waɗanda ya ɗauka ya ba su mukaman ba su taimaki kowa ba. Kuma wauta ne wai in ka je wajen babban mutum wai ɗan arewa a lokacin Buhari, in ka ce ka neman alfarma, wai sai ce shi ba da alfarma. Alfarman ne fa ta kai shi. An yi fa wanda alfarman ne ta kai shi custom na shugaban custom na kasa baki ɗaya, soja ne.
Hamidu Ali.
To soja ne fa, soja ne fa. Ba alfarman ne ta sa aka bashi custom ɗin ba, amma wai an ce wani an je wajen sa neman alfarma, sai ce shi bai alfarma. To kaga irin wannan wauta ne ga duk wani ɗan arewa da zai samu babban mukami bai taimaki yan arewa ba a wannan hali da ake ci. Saboda haka adalci shine idan akwai anyamurai misali guda 10 a wuri, akwai Yarbawa guda 10 a wuri, to a samu yan arewa guda 10 a wuri.
A yi daidaito.
A yi daidaito. Amma yanzu wallahi ba haka yake ba. Ka je ministry, mutum in yana musu abin da nake faɗa, ya je ma'aikatun gwamnati na tarayya a Abuja, ya je gani, ya je ya gani da idanunsa, ya shiga ma'aikatan ya ƙirga su. To saboda haka wauta ne a yi shugaban ƙasa ɗan arewa wanda yake ba zai taimaki yan arewa ba. Saboda har yanzu muna buƙatar mu cike gurabenmu a wajejen aiki, kuma muna buƙatar mu cike gurabenmu a fannin sojoji, a fannin yanzu in ka ƙirga ma, yanzu wani abu mamaki da zaka ji shine lokacin da aka fara aikin soja a ƙasar nan, musamman daga lokacin da aka ba da 'yancin kai daga shekara ta 1900 zuwa 60 har zuwa 66 da 7, duk in ka duba ka gani, za ka ga manyan 'yan arewa ne sojojin su Major General Muhammadu Shuwa, su Major General Murtala Muhammad, su General Yakubu Gowon, su General Bisalla, su wane ne, su Martins Adamu, su General Domkat Bali, su Tiwa Dan Juma, duk haka Sardauna. In dai ka ɗan arewa ne, kuma shi da yake adalci, adalci na gare shi kawai, kai kana musulmi kana kirista, kawai kan tura su aikin soja. To amma yanzu ina tabbatar maka a matsayin kan ɗan jarida, kai duk wani ɗan Najeriya ma ina so ya sani cewa ya riƙa binciken ya ga hafsan sojoji, hafsan sojoji, hafsan sojoji na ƙasar nan. Yanzu yan arewa sun fara koma baya. In ka fara ƙirga hafsan sojoji, hafsan sojoji manya daga brigadier general zuwa sama, kai daga brigadier ma ya brigadier general zuwa sama, da ka ga yanzu da ƙyar a cikin 10 ka samu yan arewa guda biyu. Domin yanzu su Yarbawan da Yanyamuran sun farga, sun fara kau da su, su ma sun fara shiga aikin soja.
Suna tura nasu.
Suna tura nasu.
Saboda haka muna da babban aiki a gabanmu. Allah Ubangiji kuma ya samu gane.
To bari mu duba ɗaya daga cikin labaran nan da jaridan Daily Trust ta rawaito cewa 'yan ƙungiyar Boko Haram sun kai mummunan hari ma sojojin Najeriya har an kashe mutum shida a jihar Borno. Kai me fahimtan ka ne kan wasu hanyoyi kake ga ya kamata a bi ne ka domin a magance matsalan kai ma sojoji da sauran jami'an tsaro hare-hare na ta'addanci a Najeriya?
To ainihin yanzu kama ina fahimtar cewa kamar jami'an tsaron da sojojin da sauransu sun fa tsorata da maganan Boko Haram. Sun daɗe tsorata, saboda an yi lokacin da akan ce sojojin sukan gudu wasu bar makamansu saboda makamansu bai kai na waɗancan ƙarfi ba.
Kamar sun fara gajiya kenan.
Sun fara gajiya. Ba yan da ma a ce gajiya da yaƙin ne, wato ina ganin kamar 'yan Boko Haram suna tsorata su da manyan makamai. Kuma wato wani irin yaƙi ne Boko Haram ɗin suke yi ma sojojin shine tun da ba wai fito fito suka yi fito na fito ba ne.
Yaƙin sunkuru.
Yaƙin sunkuru ne. Sai sun bar sojojin sun sake suna nishaɗi suna jin daɗi, sun kori Boko Haram, sai Boko Haram su zo su yi musu ta'adi. To kaga shi faɗan Boko Haram da kuma faɗan sojojin Najeriya akwai bambanci. Faɗan Boko Haram na aƙida ce. Kar ka damu aƙidar ko tana da kyau ko ba ta da kyau. Idan aka ce maka aƙida, dama akwai aƙida mai kyau da wanda ba ta da kyau. Aƙida ita ce wanda za ka yi imani da abin da ka yi imani a kayansu kuma ka tsaya daram har ka yi ce za ka sadaukar da ranka game da wannan aƙida. Da ayan yi su. Akwai waɗanda ma suke yin suke tsayawa kan aƙidansu ba na musulunci ba ko na kishin ƙasa. Yanzu kamar ƙasashen China ko ƙasashen abun nan, ai su ba ka addini ma za su tsaya kan aƙidansu na wajen kare ƙasarsu.
Yan gurguzu kenan.
Yan gurguzu kenan. To sai ga mutum har ya sadaukar da ransa ma akan aƙidar banza ma ta abun nan. To kaga Boko Haram su sun fake ma da addini, duk da cewa musulmai suna ganin cewa akwai suna da nasu kurakuran da sauransu, saboda yadda suke farma a kowa da kowa. In kun ce kuna yaƙi ne da waɗanda ba musulmai ko kuma kuna so kafa musulunci ne, to a sai ku yaƙi waɗanda ba musulmai ba. To a nan ma yaƙi da waɗanda ba musulman ma shi ɗin ma ba haka ba ne, ba daidai ba ne, saboda ba za ka farma mutum da yaƙi ba a harkar addinin musulunci tun baya can, tun zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, har sai ka isar masa da saƙo. Ka isar masa da saƙo ya karɓi wannan da'awar taka ta musulunci. In yaƙi ma, to sai ka ce masa to ba ma ce maka ma ka far masa ma da faɗa lokacin ba.
Wato a fara masa kira.
A fara masa kira tukunna. Sai in yaƙi kuma sai ka ce masa to ka ƙi, to za mu yi zaman amana da kai, ka yadda mu ne akan mulki, kai kuma za ka zauna ƙarƙashin mu, za mu riƙa baka kariya, amma kuma za ka riƙa ba da haraji da sauransu, jizya wanda za a riƙa karɓa daga wurinka.
A riƙa samun kuɗaɗe.
Na ƙasa, eh, wanda kai ba musulmi ba. To kaga aikin jihadi yanzu ya an shimfiɗa shi tun farkon fari. Ai ko farkon yaƙin jihadi da aka yi a musulunci, ai saboda an musguna wa musulmai ne. To saboda haka, to kuma ina ma ga ka je ka farma dan uwanka musulmi wanda abin nan naku ɗaya da shi ne. Wannan na bambance bambance da kai yanda kake gani addini da yanda yake gani fahimtar ku na addini, wannan dole ne za a same shi. To so saboda haka kaga kuma shi harkan faɗa da Boko Haram har yau ana gani ana zargi cewa jami'an tsaron suna sako-sako da wasu abubuwan ne, saboda akwai abu guda biyu. Na farko tukunna, tun lokacin da ake ba da kuɗi daga headquarter soja ɗin a sayan makamai, ba za a sayan makaman ba, ana zargin cewa ana yin wasu abubuwa da kuɗaɗen.
Cin hanci da rashawa.
Cin hanci da rashawa, maimakon a ce an sayi makamai waɗanda yake za su zo daidai da daidai da Masu inganci.
masu inganci.
Domin su kaga an ce 'yan Boko Haram ɗin suna da makamai masu inganci Na zamani.
na zamani.
To saboda haka yana da kyau, ai ba za a ce sojojinmu na Najeriya ba su taɓa kama irin waɗannan makaman ba. Idan kun kama irin waɗannan makamai daga wajen 'yan Boko Haram, na sai ku kawo shi, sai ku ga irinsa, kuma sai ku sayi irinsa ko kuma ku sayi wanda ya fi shi. To amma ta yaya za a ce ƙungiya ce fa, ba fa ƙasa ce ba fa, a ce ta gagari a ƙasa guda, gwamnati guda, ƙungiya ce fa wanda yake ba wai tana da headquarter ba ne ba ma, su ba su da suke ma rayuwar wahala, suke rayuwar jin tsoro, suke cikin daji, ku kuna zaune a gida ne fa, ku shirya abubuwan ku a cikin nutsuwa, ku yi abubuwa ku magance. To kaga ana zargin su kansu jami'an tsaron da cewa in an ba da kuɗi a sayi makamai na zamani wanda za a yi yaƙin a kare shi kowa ya huta, sai a karkatar da kuɗin a yi amfani da shi ta wani waje.
Wato kamar ana rarraba kuɗaɗen, kowa ya bi kasonsa ke.
Kowa da ya bi kasonsa. Wannan kenan na sayan makamai. Sannan ana zargin manyan sojojin da cewa idan aka baka allowance, kana kurtun soja, an tura ka yaƙi a wani waje da Boko Haram, aka ce gwamnati ta ce an cire maka allowance na 200,000, to ana zargin wai Ka san komai mu zargi ne kawai, saboda Ba mu san mu ce hakan yake ba, tunda yanzu sai dai mu yi magana akan zargi, to sai a bincike in dai ba hakan bane.
Manya.
To akan ce wai in an baka kurtu soja, an tura ka wajen yaƙi da Boko Haram misali, akan baka 200,000 allowance a gwamnatance kenan, a takarda an saka hannu an karɓi haka, amma an je sai a ba ko 50,000 ko 70,000. To kaga irin wannan kuma shi sojan da yake zuwa bakin dagan, ai zai samu labarin ga abin da ake ciki. Su manyan sojojin suna ganin kamar ƙananan wawaye, shi yasa aka ke samun wani lokaci kaga wani kurtu ko wani kofur ya ɗauki bindiga ya ɗirka ma babban kwamanda, saboda irin wannan hushi da sanin cewa ana taka su.
Ko baka tunanin akwai shan maganar miyagun ƙwayoyi? In ba haka ba, in ba maganar ƙwaya, ya da yi soja da lafiyansa ya ɗauki makami ya bindige kansa? Ya maganar ƙwayan nan ne, zargin da ake cewa akwai masu shan miyagun ƙwayoyi fa daga cikin su, ya kamata a yi bincike.
To ai ka san shi maganan shan wani abu a wajen sojoji kafin su je yaƙi, wannan ba wani abu mamaki ba ne, yana tsohon tarihi. Ai in baka mance ba, muna yara, in banda yanzu, mukan ɗauka duk wanda yake aikin soja yana shan giya. Haka aka ɗauka kawai.
A fahimta.
A fahimta. To amma kuma shi ɗan adam da ka gan shi nan, ai shan wani abu ya je fagen fama wajen yaƙi, ai wannan yana da asali. Ba kan sojojin da aka suna sha ne saboda tsoron mutuwa da tsoron hatsari. So kaga kayan shaye-shayen yakan sa su mance da irin waɗannan abubuwa. Kuma galibi in ka dubi sojoji tun a tarihin sojoji zuwa yanzu, za ka samu cikin 100, to za ka samu kashi 80 ko kuma 70 dai suna ɗan wannan shaye-shayen, saboda in ba sun yi ba za su yi jan ido ba, in ba sun sha ba za su yi jan ido ba, ba za su tunkari abokin gaba ba. To amma kaga da yake daga baya aka fahimci ma a aikin soja din ashe akwai fannin ma limamai, akwai fannin abin nan na coci coci ma na addini.
Fastoci.
Fastoci. To kaga irin waɗannan ai ba za ka musu zargin cewa za su sha giya ba, ba za ka yi zargin limamin soja zai sha giya ba, ba za ka yi limamin fasto soja zai sha giya ba. To daga baya kenan wannan gane. Amma kamar yadda na faɗa maka, shaye-shaye a wajen sojoji ya zama tilas saboda shiga daji da tinkarar abokan gaba. Wasu suna ganin idan ba sun yi shaye-shayen ba, a tsoron mutuwa da tsoron hatsari, Ba za su yi tunkaran wannan.
Ba za su yi tunkaran wannan wurin ba. To bari mu karkare shirin nan da wani ɗaya daga cikin labaran da jaridar mu ta Amana Newspaper ta Hausa ta wallafa, inda take nuni da cewa gwamnonin jam'iyyar PDP tana ci gaba da rasa gwamnoni, wanda a baya da PDP tana da gwamnoni 14 a Najeriya, amma yanzu an wayi gari gwamnonin jam'iyyar PDP sun dawo guda takwas a Najeriya. Sannan ana hasashen gwamnan jihar Taraba, Kanal Agbu Kefas, yana dab da shiga jam'iyyar APC. Sannan gwamnan jihar Zamfara, Dauda Lawal Dare, shi ma ana tunanin kamar dai fice daga cikin jam'iyyar PDP na ya sake komawa jam'iyyar APC, ya haɗu da su Sanata Abdulaziz Yari Abubakar da sauran su Bello Matawallen Maradun, ministan harkokin, ƙaramin ministan tsaro na Najeriya. Kai me fahimtar ka ne kan game da yadda PDP take ci gaba da rasa mutane a sassa daban-daban na jihohin Najeriya?
Ai da saura ma, ai sai an waye gari ba kowa PDP. Saboda dalili shine yanzu harkar siyasar Najeriya fa ya kamata mu sani cewa harkar kuɗi ne kawai. Su kansu waɗanda suke PDP harkar kuɗi ne suke. Ba wani wanda yake PDP yanzu, ko gwamna ne ko wane ne, ce maka ya shiga siyasa don kishin ƙasa ne. An wuce wannan lokaci.
Me yasa?
A saboda PDP ai ba jam'iyyar NEPU bane irin su Malam Aminu Kano, Sabu Bakin Zuwo, su Tanko Yakasai lokacin da suka yi.
Magana aƙida.
Eh.
Ma'ana kamar ba aƙida ne a cikin jam'iyyar koya.
Babu aƙida a ciki, babu, ba wani mai aƙida a ciki. Don kuɗi ne kawai, don kuɗi ake siyasa. To saboda haka kuma su siyasan Yarbawa, musamman na Tinubu a can, dama su sun gane cewa kawai kuɗi shine zai magance musu. Kuma yanzu kuɗi yana musu aiki. Kuɗi ne ake baka na fita hankali sai ka bar jam'iyyar PDP. Kuma dama duk harkar, kamar yadda nake gaya maka, ba wani mai kishin ƙasa a cikin jam'iyyar PDP ko na bai ce ya shiga siyasa a yanzu don kishin ƙasa ne, babu shi. Da su da APC duk haka suke. Saboda haka ana siyasa ne kawai malam na harkar kuɗi, na me za su samu a duniya. Saboda haka shi yasa za a ci gaba da musu ɗauki ɗaɗɗaya har sai an ƙare jam'iyyar ba kowa cikinta.
To ina mu
Su ma PDP da kake ganin ta ba su da kuɗin ne. Da suna da kuɗin su ma haka za su jawo 'yan APC. To amma ba za su iya yi da gwamnati ba ne. Mai kuɗin sun kenan Atiku, shi kuma ba zai iya kashe kuɗi ya isa ma ce zai sayi wani gwamna.
Duk kuɗinsa ba sai karye ba.
Atiku yana jam'iyyar ADC ne yanzu ko?
Eh, yana jam'iyyar ADC. To misali dai, to ka gani ma kenan wani babban rashi ma da PDP suka yi. Saboda haka ba su da kuɗi, saboda haka ba za su iya jawo kowa ba. Dama harkan su ne tsakanin APC din da PDP, duk harkan kuɗi ne. Saboda haka don kaga an jawo wani gwamna ya zo ya shiga APC, an ba shi magudan kuɗi ne, ba da wata aƙida dama.
To ba su da kuɗi suke da gwamnoni guda takwas a yanzu haka?
Eh?
Gwamnonin nan ba za su iya tara kuɗi ma jam'iyyar ba, tunda suna da gwamnoni guda takwas da suka rage a yanzu haka, guda biyu kuma an ce ana zargin suna hanyar su ma su fice daga cikin jam'iyyar.
Wane su da gwamnatin tarayya? Duk kuɗin su, wane su da gwamnatin tarayya? Ba gwamnatin tarayya take ba su kuɗi ba?
Su gwamnoni. Su wane?
Su gwamnoni ai duk sun dogara da gwamnatin tarayya ne. Na su ina gwamnatin tarayya wajen kashe kuɗi? Ƙarya wallahi suke yi. Kuma saboda son zuciya, barin gaya maka, ba za su iya ma dan kason da suke samun ma a jihohinsu, ba za su iya cirewa su sai mutane ba. Ka duba gani, yanzu haka za a yi ta fita a jam'iyyar nasu, ba za su ma iya sayan talakawan ba. Talakawan ma su sayi su da kuɗin ma ba za su iya ba.
Amma su waye matsalan jam'iyyar PDP? Gwamnoni ne ko kuma yan jam'iyya?
Gwamnoni kenan mana, tunda shi gwamna da ka gan shi nan babban mutum. Ai shi yasa wani lokaci da aka ce min wani zaɓe da aka taɓa gudanar, aka ce wani gwamna ya faɗi, ni mamaki ma nake ji.
A zaɓe?
Kana gwamna ka faɗi a zaɓe a Najeriya na yanzu, kai wani irin wawa ne?
Idan mutane ba su zaɓe ka ba, ba dole ka yi bankwana da kujera?
Allah ka bar maganar mutane. Mutane da kake ganin su yanzu a Najeriya, siyasar mu bata kai waye wanda zaka zo ka kawo mu aƙida a gidana ba. Duk aƙidan da ka kawo a gidana, in ba ka je mun buhun shinkafa ba, wallahi ƙarya kake.
Ba amma baka tunanin ta haka da a samu miyagun shugabanni, watakila sun fitar da kuɗin su sun zuba jari, tunda in an zaɓe su watakila ba abin ba mutane ba ne suka zaɓe su, an zaɓe su ne bisa kuɗaɗe da kayan almasarufi da suka bayar.
Eh, ai shine wahalan da muke ciki a yau kenan. Shi yasa wato dai muna roƙon Allah ya sa mu ci gaba da wayewa, mu ci gaba da wayewa, mu samu ilimin da yadda wani ba zai zo mana da omo da suga da sabulu ya ce mu zaɓe shi, mu zaɓe shi ba. Muna fata, muna roƙon Allah ya kawo mana wannan lokaci. Amma a yanzu kam kuma ka san yanzu ma siyasar ma fa da yake su 'yan siyasar sun gane cewa ana cikin talauci. Yanzu ba maganan wani wai in ka shiga kana bin wani ɗan takarar gwamna wai ka ce masa za ka ba shawarar ga abin da za a wannan, ƙarya kake, an wuce wannan lokaci. Yanzu baya bukatan shawaran ka, kudinsa kawai shine. Ba za ka ma san lokacin da za ku yi magana da shi ba, ya zaga kuma ya je ya samu su ya ba su kuɗi.
Wato kuɗi yake zubawa a samu.
Kuɗi ne kawai yanzu aka saka shi a gaba, kuɗi ne kawai.
To baka tunanin kuma shi dai halakar demokuraɗiyyar Najeriya wannan kuɗi?
A gashi ya halakar, ai ya ma halakar. Tun da yanzu muna zaɓi mutane ne waɗanda ba su da tausayi. Gwamnonin jihohin suna tausayi ne? Akwai mai zagawa da dare ne duba halayen da talakawa suke ciki? Wani gwamna ne in banda gwamnan jihar Borno da zaka ji an ce ya tafi asibiti wajen ƙarfe 1 na dare?
Farfesa Zulum.
Farfesa Zulum yana duba majinyata, yana kama waɗanda suka yi latti. Banda shi sai wane?
Amma an ce na Jigawa Dan Modi shi ma an ce yana kamanta wannan ko? Gwamnan jihar Jigawa.
To amma dai ni a iyaka sani na, ban san saura ba, amma ni a iyaka sani na, waɗanda suke kyautata wa mutane, suke damuwa da talakawa, suka cire son zuciyarsu, daga gwamnan Borno sai gwamnan Kano.
Injiniya Abba Kabiru Yusuf.
Injiniya Abba Kabiru Yusuf yana da tausayi, yana da tausayi, yana da kurakuransa, amma yana da tausayi, yana da tausayin talakawa. In dai ka samu kai ido biyu da shi kuma ka ga faɗi complaint ɗinka, kuma yana zaga. Kuma ni na gani da idanuna lokacin da ya bada kwangilar ciyar da mutane lokacin azumin Ramadan.
Na magana abinci.
Eh, ya je yana cin abincin da kansa, kuma bai gamsu da abincin ba.
To baka tunanin wannan dabarun mulki ne? Watakila tunda yana zangonsa na farko ne, watakila in ya samu aka zaɓe shi watakila a karo na biyu ya hau karagar mulki, watakila ya sauya waɗannan kyawun halayensa.
A'a, wannan ai ba shine kaɗai abin da ya ba, akwai abubuwa da dama da ya. Kuma ai ba za ka shiga zuciyar mutum ba ka ce ga abin da yake nufi. Mu abin da ka yi na zahiri shine za mu maka aiki da shi. Ya yi ƙoƙarin sa, su su yi irin wannan ɗin mamana, a sauran gwamnonin su yi irin waɗannan ɗin mamana. Kuma shi ma yana zagawa asibitin yana duba. To kaga irin waɗannan shugabanni gwamnoni su ne suka cire son zuciyarsu kuma suke damuwa da harkar talaka. To in aka samu irin waɗannan mutane waɗanda ba su sa son dukiya, son arziki ba a gabansu ba, suka damu da talakawa, to abubuwan da su ragu. Domin yanzu duk abin da yake faruwa shine kake gani ake sayan mutane a siyasa, ana ba su kuɗi, wala babu ne, ba su da shi ne, ba su da shi. Siyasan nan kuma su suna ganin sa, har yanzu mutane suna ganin sa ma ba addini bane. Saboda haka don ya karɓi buhun shinkafa, ya karɓi abin da zai ci, ya karɓi taliya, shi ba Gani yawa ba kai saka ce masa wannan haramun bane.
ya karɓi taliya da sauran omo.
Yana cikin wani hali, yana cikin wani hali.
To saboda haka kuma da yake an samu mugayen shugabanni, suka dubi halin da talakan yake ciki, ba za su masa abu don Allah ba, sai dai su ce masa gashi nan, za mu baka kaza, za mu baka kaza. Kuma kamar yadda ka faɗa ɗin ne, suna ba ai duk wanda ya saka kuɗin sa irin wannan dama, ai in ya hau shi ma zai ce zai zare abubuwan da ya kashe. Abun fa duk harkar siyasa ta zama harkar kamfani ne kawai, kamfani.
In ka zuba kana buƙatar riba.
Eh, ba wata jam'iyya zo take da aƙida na taimaka ma talaka irin su Malam Aminu Kano da suka yi, babu. Su lokacin su Malam Aminu Kano suka yi faɗa da masu mulki, suka yi faɗa da Turawa, suka yi faɗa da masu kuɗi, baka yasa kuma ka ja ra'ayinsu ba, irin su Sa'adu Zungur.
To man Dallami Baba
Akwai su yanzu? Babu, Alhaji. Saboda haka siyasa ne kawai na harkar Allah ya cece mu kawai, Allah ya cece mu.
To man Dallami Baba Tako, muna godiya da ka shigo ɗakin watsa labaranmu da ke Bauchi, inda muka tattauna da kai kan batutuwa daban-daban da kuma duba wasu daga cikin manyan labarai da suke cikin jaridu. Sai a shiri na gaba da mu sake gayyatan ka domin tattaunawa kan wasu batutuwa na daban. A madadin mai kula da shirin Umar Muhammad Gombe da ke babban ofishinmu da ke Abuja, ne Hamza Aliyu da sauran jami'an da muka gudanar da wannan shiri muke ce da ku a huta lafiya. Mun gode maka ƙwarai da gaske.
Masha Allah, ina godiya.